Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kinga, mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta haɗa.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 Data ita take kawo ta gidan nan, domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwaɓi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Duniyar ado, duniyar ado, duniyar ado.
Ya kuka gani? Na burge ku? Ba gwal ba ne. Kada wata mace ta tsorata ki don ta maka ƙatotuwar sarƙa a wuyanta. Maimakon ki fara tunanin ina ta samu kuɗin wannan gwal, ke ma ki zo Sara Jewelry ki mallaki makekiyar sarƙa ta tsumen gwal. Yadda ba wacce ta isa ta gano sarƙan ba zinarin gaske ba ce ba. Sai dai idan kin yi saken baki, kin faɗa musu sirrin. Ga waɗanda suke da sha'awan zuwa shagonmu, idan kuka zo Ibrot Ba Market, akwai gate ɗin kasuwa da yake kallon Mudassir and Brothers. Nan za ku shigo ku taho kai tsaye har sai kun zo gurin babban allonmu na Sara Jewelry, sai ku ƙara miƙewa gaban bishiyar darbejiya. Layin farko daga dama za ku ga an rubuta Kano Line. Idan kika shigo layin daga hannun hagu, shago na bakwai, nan ne Sara Jewelry. Suna kasuwancinsu a online da kuma zuwa ƙafa da ƙafa.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi, sai ki buga ko ki danna, sai ki matsa, sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Sai na ci naki.
Kai, kai Rabe!
In kwanka ne yanzu zan haɗa maka.
Wace irin kirima ka samun ne haka a kofi?
Dalla tsakata mala. Wani irin shayi kake zuwa mutane?
Ka ce siga ne bai ji ba, sai in ƙara ma.
Kai, Bari za ka ga siga.
Na?
Kai, Ku zuba mishi abin shi.
Ya haƙu.
Victory ce. Victory ce.
Victory.
Victory Creamer kenan, mai garɗin da babu kamansa.
Ana samun Victory Creamer a Sufaye Investment, Asia Group of Companies, Hamir Investment da Nasir SS Store.
Na ai kaina bai kulliya. Na je kasuwa na siyo ta, sai dai in ƙara tunda ba ta yawa.
Victory Creamer kenan, Mai garɗin da babu kamansa.
Zo ka gani.
Kamfanin UH International Link.
Akwai matsala fa.
Wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Duba bakan gizo, ina bakan gizo, mene ne bakan gizo? Wata saƙa ce bakan gizo, wani launin bakan gizo, wata kalar kuma shuɗiya, wata koriya, hakanan zama na duniya. Bakan gizo, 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 bakan gizo. Inda akwai bakan gizo, inda akwai bakan gizo, inda akwai koka gizo, inda akwai bakan gizo. Tafi nema a duniya, yar da kayo bakan gizo. A faɗi nan a tashi nan a zauna, wata rana bakan gizo. Wanda ka raina a duniya, wata rana yayi kan gizo. Wane ne ba wane ne ba ka je kai yo duba. Kowa kaga ya zama wani, wane ne kai duba.
To ina ganin ai sai a tafi da shi ko?
Boy! Boy! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Boy! Na shiga uku, me saka mashi? Me saka mashi dan Allah? Boy! La ilaha illallah. Nana ne. Nana ne shi kadai ne nana sun kace.
Ga madam tsaya. Lalla ki haƙuri.
Me saka mashi dan Allah? Me aka maka?
Madam ya isa.
Shi kenan nana ne fa shi kenan ma.
An yanzu ba daidai ba ne ba a ce a bar ki taba shi yanzu. Saboda yana cikin wannan halin. Ki bar mu mai aiki a cikin hankali da natsuwa da Allah. Ya
Boy! Boy!
Ga an ja ka gefe. Sai a fita da shi ko?
Bayan samun kiran waya da muka yi daga wajen Chinedu, ya ba mu labarin abin da yake faruwa. Sai muka yi ƙoƙarin bibiyar kes ɗin nan. Mun je gidan kuma Allah ya sa ba mu yi nasara ba. Dalilin abin da ya sa kuwa an je an faɗa wa DPO ya yi transfer ɗin kes ɗin ya kawo shi wajen ku.
Amma wane ne ke zaune a gidan da abin ya faru?
Da muka je dai ba mu samu kowa a cikin gidan ba. A binciken da na yi an gaya mun an ce mun wata ce take zaune a gidan, sunanta Sharifa. To amma da muka je ba mu same ta a gidan ba.
Tana ina ita Sharifa?
Ba mu san inda take ba.
Kun neme ta a waya?
Mun yi ƙoƙarin kiranta a waya, wayar ta shiga sau ɗaya. Sannan kuma da muka kuma kira sai muka je wayan switch off. Kuma koyaushe idan muka kira wayan da switch off take cewa.
Ina namba ta take?
Ka gani? Wannan shine number.
Gidan da take haya take yi ko gidanta ne?
A'a, gidan haya take yi.
Wane ne ba ta haya gidan?
Na bincika na samu wanda ya bata hayan gidan, sunan shi Audi.
Kun neme shi?
Eh, na neme shi. Amma tunda ya ji dalilin neman da nake masa, shi ma ya daina ɗaga wayata.
Akwai lambar sa nan?
Eh.
Sunan shi Audi kace ko?
Eh, Audi.
Duk wani abu da yake cikin kes ɗin nan yana cikin nan ko?
Eh.
To yayi.
Thank you, sir.
Yeah.
Wallahi kin san me ya fita min da hankali? Inda aka yi abin nan duk mun halitta gurin nan. Ban san ta yaya za a yi mu fita ba. Ko ban ji gurin nan ba, bincike idan ya biyo ta wajen ku, ni ma zai biyo ta wajena.
Kuna kudun mai sauƙi ne. Ni dole sai maman Sharif ta neme ni. Gashi ta san dole duk inda Sharif yake, ta san dole muna tare. Gashi can dama ba ta son alaƙar mu da shi.
Ai kuwa dole ta neme ka, sai ka tanadi amsar da zaka bata.
Me zan faɗa mata ya wuce kawance mata dama ban san komin ba.
Baka san me ya faru ba. Yanzu kai kana tunanin ka tsira kenan? In ka gaya musu baka san me ya faru ba? Kar fa ka manta, kai ka gaya min ya kirawo ka a waya. Sannan dole za su kunna wayarsa. In suka kunna wayar za su gani kai ne ƙarshe wanda kuka yi waya da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har yanzu na kasa yarda da abin da idanuwana suka gani. Yanzu shikenan Sharif ya mutu? Shikenan yanzu Sharif ya tafi ya bar mu kenan?
Gaba ɗaya na rasa yadda aka yi wannan abin ya faru. Me Sharif ya aikata da za a kashe shi?
Ni babban abin da yake ɗaga min hankali ma shine na kasa samun Sharifa a waya kwata-kwata. Gashi ban ma san inda ta tafi ba.
Ina ta shiga to?
Wallahi ban sani ba.
Yi haƙuri. I'm very very sorry. Insha Allah za mu kuɓuta.
Anya kina ganin waɗannan mutanen za su bar mu tafi kuwa? Ki duba ki ga yadda suke kashe mutane.
Babu yadda Allah bai iya ba. Suna ta kiran mu ne. Mu biyu ne kaɗai ba mu tashi ba, saboda kar su cutar da ke. Shi yasa na tsaya na miki magana.
Yanzu shikenan a nan za mu dawoma.
Ni wallahi da na sanin abin ma da na aikata. Da ban biya ta zuciya ba na haike masa. Ka san a rayuwa ni ba irin gwagwarmayar da ban shiga ba. Ba irin wani tsagiranci ko rigima wanda ban shiga ba. Amma ban taɓa kashe ko da ƙuda ba. Amma gashi ta sanadiyya ta a ce ɗan adam zai rasa ransa.
Ai wannan baƙar zuciyar naka da kishin nan shi ya ja mana muke nan wurin.
Wai kai Gali, in ana irin wannan magana sai ka dinga kawo wani abu. Yanzu muna cikin matsala, wa yake zancen wani baƙar zuciya? Mafita ba muke nema ba. Ya kake irin wannan maganar ne wai kai?
Kaga mafita ɗaya ne kawai. Ka fita a kama ka a kashe ka.
Wannan wace irin magana kake ne? Eh? To in ma kashe wannan ai sai dai a haɗa da ni da kai a kashe. Tunda duk muna tare a gurin abin ya faru.
Wallahi ba za a kashe ni ba, sai dai a kashe ka. Ni fa kawai taimako ne, raba kawai ne fa, faɗa kuke fa na raba ku ba.
Tun da baka ciki sai ka tashi ka fita. A na ce tun da baka ciki sai ka tashi ka fita. Ai ni ba ni ne na soka ma wuka ba, shi ya fito da wuka ya soka kansa da kansa.
To idan haka ne waye shaidan ka?
Ga kanan ga Sharifa, ba ku ne shaiduna ba? Wace irin magana kake ne Gali?
To waye gaya maka kai za a karɓi shaidan namu? Ai idan tsotsayi ta faɗa, haɗa mu za a yi a ci duka muna wurin abin ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gali, shawarce fa ya kamata a ci. Wallahi tallahi mu gudu mu bar garin.
Mu gudu mu je ina? Idan muka gudu iyayenmu fa?
Amma wani tunani ya faɗo mu.
Wani tunani ne ya faɗo maka?
Ni dai ina gani akwai gurin da in na shiga babu wanda zai iya kama kuma asiri na zai rufu.
To idan kai kana da wurin da ka je ka ɓoye, to ni kuma ba Abba.
Ka ci gaba da rayuwarka, ai kai ba wanda ya san ka, hankali ma gaba ɗaya ba zai kai kanka ba.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa.
Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree, da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya nihitan daga mai da ka zo daidai station BM, sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta armi. Wata kuma ko da ya barta ta armin, zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yamma a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka ji wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihi Tarne, ka je Tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da katon gawo, za ka ga inda hanya ta rabu huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso Ɗan Gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Ƙwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Kai, wannan yaro ban san wani irin yaro ba ne. Wani irin rashin hankali ne wannan? A ɗaura maka aure ba za ka zo ba? Ka zo gida a san me za a shishirya da za a yi?
Inna kenan. Kaman baki san halin yaya Abba ba?
To kowane irin hali ne dai da shi? Ai ya kamata ya zo mu san cewa me za a shirya na magana tarewarsa. Ko?
To ina yaya Abba ya ga kuɗin tarewa, sai dai a kira 'yan uwa da abokan arziki su har haɗa mishi ya tare ko?
Kin ga, kira min shi a waya.
Kai, me ce ta kira ni?
Inna lillahi wa inna. Allah ya sa dai ba 'yan sanda ba ne suka zo gida neman mu.
Anya kuwa zan ɗauki wannan wayar kuwa?
Ai gara ka ɗauka. Kaga idan 'yan sanda ne sai mu san abin yi ko?
Hello Ummi, ya aka yi?
Hello yaya fa.
Ba ni shi nan. Hello? Abba, wai kai wani irin mutum ne wannan?
Mene kuma inna?
Kana ina ne yanzu?
Inna lafiya? Me ya faru kike tambaya ina ina? Ko wani ne ya zo guri na?
Wato sai wani ya zo ne tukun nake da ikon in kira ka, ban isa in kira ka ba? Eh?
A'a inna, ba haka nake nufi ba. Kawai dai na tambaya ne.
To ni ce na kira ka saboda in zo in ji menene, ka zo in ji menene magana tariyar taka. Saboda har yanzu shiru baka ce komai ba. Ya ake ciki?
Inna, ni fa magana da nake miki a yanzu ma fa bana gari. Ina kan hanya zan je wani garin. Idan na dawo zan zo mi magana.
To tsaya. Kai yanzu abin da kai kaga kai hankali hankalinka ya kai? Sai ka kama hanya kai tafiya ba za ka gaya min ba? Haka ake yi?
Inna, ba haka ba ne ba. Wallahi tafiya ce kawai ta zo min bagatatan.
To ai ko me ma ya kamata kai kira ni a waya ka gaya min? Ko? Haka da kayan ya ka kyauta kenan?
Wallahi inna ba haka ba ne. Ki yi haƙuri.
To tsaya in gaya maka. Ina nan za ka zo ka same ni. Sai na ɓata maka rai tukuna tunda ni ban isa ka zo ka same ni ka gaya min halin da kake ciki. Da Allah.
Hello.
Yau na ji rashin hankali. Haka ake rayuwa?
Ni dai ban san me yake damun yaya ba.
To me yake damunsa? Ai shashanci ne kawai da rashin hankali. Amma bari kawai zai zo ya same ni a gidan nan.
Kaji inna ce ta kirawo ni. Wai akan maganar tariya.
Tariya?
Wa ke maganar tariya a halin da muke ciki yanzu? Yanzu amaryan ma a halin da ake ciki wa sai inda take? Kaga Abba, wallahi ka saki yarinyar nan. Ko ayyana wa ma a ran ko ka ji ko ka ce ka sake ta ko kuma text ma ka yi mata wayanka. Kaga shikenan.
Ya Allah, Allah ya sa dai magana kuɗi ce wannan kiran. Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yauwa, barka da warhaka.
Yauwa, barka dai.
Da wa nake magana?
Lala, Malam Audi ne?
Eh, shine Malam Audi ne.
Sunana ASP Kamal. Ina kira ne daga nan headquarter.
To, ni kuma me ya haɗa ni da headquarter? In yallaɓai. In me ya faru dan Allah yallaɓai?
A'a, lafiya kalau, kawai dai muna gayyata ka ne saboda muna so ka dan amsa mana wasu 'yan tambayoyi akan abin da ya faru a gidan da ka bayar haya.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yallaɓai, yallaɓai, in dai tambayoyin ne ni ku yi mun su yanzu, wallahi zan amsa muku su cikin gaggawa.
Kaga ba fa wani abin tada hankali ba ne ba. Idan ka zo kawai 'yan amsoshi ne zaka tambaya kawai ka koma, ba zama zaka yi ba.
Yallaɓai, in dai da dama ai mun tambayoyin nan, tsakani da Allah zan ba ku amsoshin da kuke buƙata.
Kaga malam, kaga tsaya.
A hauka ake yi yadda ƙasar nan take sai a hankali, kawai in kai kaina police station, wallahi ba inda zan je tab jam.
Wato kin gane, kullum in na zo gurin ki sai in ga kin ƙara kyau. Kina ƙara wani sheƙi, kina ƙara wani ƙyalli. Masoyiya, idan na aure ki, habba, ai za ki ga ririta yadda kika san kwai, haka zan rinka ririta ki, rinka ririta ki, rinka ririta ki.
Ba wannan nan wallahi kullum na ga dama haka kake faɗa, kai ta cewa wai za ka turo, za a yi aure, za a yi menene, kuma gashi nan har yanzu ba ka turo ba, ni na gaji.
A shirye nake mana. Ke dai ki tsaya ki zuba ido ki kallon ikon Allah. So nake yi a garin nan, a nan unguwar, a yi bikin da ba a taɓa irin shi ba a bikinmu da ke. Saboda in burge ki, ki gane ina ƙaunar ki.
Kai, shiga gida. Sha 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 banza, sha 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 wofi.
Yaya, yaya, ayi haƙuri.
Wallahi. Masoyi za mu tafi.
La, to, to, to gani nan.
Tafiya ina bacci.
Yaya, karmi haka dan girman Allah ya kai haƙuri. Wallahi ina son ta.
Kai, na juyo kanka, kai kuma daga yau sai yau. Inda na yi na yi da kai ka turo iyayenka kaki, na sake ganin kafarka a nan gidan sai na mugun saba maka. Tafi ka ba nuri.
A'a yaya, zan turo wallahi. So nake yi na gama gina gidan da za mu zauna. Masa feshi sosai i fito i kyau.
Gafara can, inda gasken kake mutum dubu nawa ne suka yi aure suka zauna a gidan haya, sai daga bayan Allah ya hore masu nasu sun yi sai su koma gidajensu.
A'a, in aka gina gidan ya fi ne saboda komai sai ka ga ya zo cikin sauƙi yaya. Kuma kaga da ke ni ba son zaman gidan haya nake ba yaya.
To na ji ka fi son naka, yanzu gaya min ina ka sai fili, ina filin ka yake?
Eh? Eh to, gidanmu.
Ba ƙasa za ka yi da kanka ba, bayani za ka yi. To ka san Allah, daga yau sai yau idan na sake ganin ƙafarka a nan ƙofar gidan ba tare da an turo ba, ranka in yayi dubu sai mugun ɓaci, sai na lahira ya fi ka jin daɗi. Wuta na ce kana tsaye kana kallo na.
To, to, to yaya, to yaya, to yaya.
Lafiya? Kika shigo gida da gudu haka? Haba mai gida, ya yarinya tana ƙofar gida tana hira zaka koro ta?
Kin kwantar da hankalinki madam. Ina sananin wannan abun.
Dabara ce na shirya saboda shi wannan yaron a zazzale shi ya je gidansu ya ce an ce ya fito a zo a ɗaura masa aure ta tafi ya huta.
Au, to ai sai yanzu na gano dabarar ka.
Ke kuma na yi haka ne saboda me? Saboda ke, saboda na fahimci kina son sa ya turo a ɗaura muku aure ki tafi can gidan mijinki kowa ya huta. Jaira, sai dai kina so. Ke kuma in banda abinki, ai ni na fi son a yi auren nan saboda ni kaina wannan shi zai zama sa'ida a gidan nan.
To ai ni na ɗauka kaya haka ne kawai don baka son tarayya su kake so ka raba su.
Haba ina, ai na yi haka ne masa wannan hikimar saboda ya turo a ɗaura auren nan domin me ni kaina wannan shine sa'ida a gare ni.
Yanzu na gane dabarar taka.
Masha Allah. Ni fa wallahi yunwa nake ci. Da sauran abinci a gidan nan ne ko?
Yanzu mai gida Zinari tana gidan nan kake tambayar ragowar abinci?
Kai, kai. Allah, Allah na tuba. Billahi lazi zaman Zinari a gidan nan jarabta ne. Ya za a ce yanzu diyon abincin nan Zinari ta tashe shi? Hai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Allah ya kyauta.
Na gaba.
Yanzu abin da za a yi shine ki shiga kicin ki ɗora sanwa saboda me in samu in yi mekin wannan cikin nawa ya samu abin da zai ɗauka.
Haba mai gida, ai ka bari a ɗora sanwar dare ko sannan ka ci.
A wala ba zai yiwu a ce ba raba jiya da yau ba, saboda haka a shiga a ɗora min abin da ni zan ci.
Ni ma gaskiya yunwa nake ji, kawai a ɗora abincin yanzu.
Me? Ke? Kar ki sa in shiga haula'i. Ya za a ce kin ci tiya kwaki kuma ki ci a ƙara? Kai, Zinaru.
Yunwa. Bancin malmalar tuwon da kika gama kwashewa kafin ki fita zance kike magana yunwa yake ji yanzu? Anya mai gida yarinyar nan ba tsutsa ciki ne da ita ba kuwa?
Ina, ai wannan ta fi ƙarfin tsutsa ciki sai dai mesa ciki. Zinaru, ki riƙa tsoron Allah ki riƙa tausayin wannan ɗan uwan naki. Zinaru riƙan ki ai nan gaba sai dai in kai ki local government sai dai gwamnati. Uwar gida, ki taya ni da addu'a wannan ya turo a kai ta gidansa.
Ai kam sai da addu'a.
Yawwa, saboda ya je can ya ƙarata.
Gaskiyarka. To Allah ya sa zai iya da ita.
Ya ai dole ne, suna son junansu.
Wayo Allah! Wayo! Ma dai kai wallahi tallahi.
Haba Figo, me yasa kake firgita ni ne wai?
Ha, ta yaya ina firgita ka? Kai fa muka yi da kai ka fita ka je ka siyo mana abin da za mu ci ka kasa fita. Ni kuma na yi namijin ƙoƙari na fita na siyo, kuma shine zaka ce ina tsorata ka?
Abba, ba ka ganin fitanmu da akwai haɗari ba tare da komai ya lafa ba kuwa?
Kai, ai kai na gaya maka cewa ka saki jikinka kai mu'amalarka da mutane ba wani ɗarɗar. Eh, hana fargaba da kake a ciki ai matsala ce. Kai waye ma zai kula da kai wai? Kai, Audi dillali ne. Audi ne.
Audi? Ko Audi Audi Dillali?
Ƙwarai ko shi ne.
Kada ka ɗaga.
To kuma in ban ɗaga ba ta ya za a yi mu san matsalar da ake ciki? Ai ɗagawa shi zai ba mu hasken me ake ciki. Hello Audi.
Hello Abba, kana ina ne?
Ina jin ka, me ya faru?
Kamar ya me ya faru? Kakkare na mun hankali mana. In ba ku gidana haya kun Je kun yi min kisa a gidan da na baku haya, kun sa 'yan sanda sai nema na suke yi.
Kai, menene haɗina da kai da zaka kira ni?
Abba, kamar ya me haɗina da kai? In ɗauki gidana in baku haya, ai kisan kai, 'yan sanda suna nema na, ka dinga kana tambaya ta kana cewa me haɗina da kai?
Ni ka bawa hayar gida? Ok. Ka manta kenan in tuna maka. Ok, I see. I see. Wato kun haɗa baki kenan kun yi kisa, shine ni ka kira wani za ka yi min barazana. To bari ka jin gaya maka. Wallahi idan 'yan sanda suka kirawo ni suka neme ni shaida, sai na ce da kai akai.
Abba, ni za ka yi wa sharri? Yaushe aka haɗa baki da ni aka je aka yi wannan kisan kan?
Au, kai a tunaninka cewa kuɗin da aka baka shikenan ka ci bilis? To bari ka jin gaya maka, ka tanadi abin da zaka gaya 'yan sanda. Kuma idan ka kuskura ka ƙara kira na, wallahi sai na ji dalili. Mara mutunci kawai.
Lalle wannan za ka gane kuranka, ai na san inda zan same ka.
A'a. Ya za ka yi haka, Abba?
Audi ne yake kira na. Idan ban yi man haka ba, akwai matsala, shi kaɗai ne zai iya zame mana barazana.
To ita kuma Sharifa fa?
Ai Sharifa soyayyar da take min ba za ta taɓa sani a cikin matsala ba. Ka san ni dai sai na cire gas ɗin nan.
Ni na sani.
Ba ni san gas. Ai ina da ulcer, ka sani.
Yes. Ba ka ganin wayarka za ta iya zama matsala?
Ai yanzu ma muna gama ci zan cire sim ɗin karya shi. Ai komai ma yanzu matsala ne, ni fa ba abin da na yarda da shi yanzu. Ko inuwa ta za ta iya yaudara.
Chinedu.
Oga.
Lokacin da Sharifa ta kirawo ka je gidanta, a wane yanayi ka same ta?
Oga, lokacin wanda ta kira ni, she was crying, asking for help. Me, I don't even know what to do.
Kaga Chinedu, calm down. Babu abin da za mu maka. Kawai tambaya ce guda ɗaya zuwa biyu muke so ka amsa mana. Ina jin ka.
Da ta kira ni, mun je gida nata shine, as we enter the house, na je na ga mutum da wuka a jikin shi, he is losing so much blood. Abun ya tsorata ni sosai, so na gaya mata I can't help her, ta cire ni daga cikin wannan magana. So bayan na fita ne na yi making decision in yi reporting wannan case din.
Good. Ka kyauta. But lokacin da ka je can gidan, is she alone?
No, she's with her friend.
Who?
Na wani kawa nata ne, dukansu a rude suke, they were crying.
Ka san ita friend din nata?
No, ban san ta ba.
Shikenan. Idan muna buƙatar wani abu daga gare ka, in muka buƙaci ka za mu kira ka.
Thank you, sir.
Za ka yi. Thank you.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ni kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo Data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Malami, za a baka.
Yawwa, tuwo nake so miyar kuɓewa.
Tuwo?
Eh, da man shanu.
To.
Dan Audu, yar yayi ta sauka?
Ta sauka.
Kawo plate ɗaya.
Malam, a bani yar yayi. Yar yayi? Ta sauka. Yawwa. Yar yayi, yar yayi.
Malam, ni ma a kawo min yar yayin.
Yar yayi? An gama.
Wai mecece yar yayin nan?
Shinkafar Rufaida Rice. Kamfanin Rufaida Yogurt masu yin kayayyakin kwalam da makwalashe suka yi shinkafa yar yayi saboda ingancinta da kyawunta ake mata lakabi daga buhu sai tukunya.
Malam, ni ma a kawo
yar yayi? An gama.
Malam, ya haka?
Ha? Ni ma yar yayi zan ci.
Kai. Ya dai?
Mu ma kawo mana yar yayi.
Mu ma kawo mana yar yayi.
Yar yayi?
Yar yayi.
Yar yayi?
Yar yayi.
Yar yayi? Yar yayi. Yar yayi. Sabuwar shinkafar Rufaida Rice ba ta caɓewa, ga daɗi ga kuma auki. Ku dafa kaɗan ta cika tukunya. Ana samun ta a shagunan Rufaida da kuma shagunan sayar da kayayyakin abinci a ko'ina. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe ma ofishinmu ko kuma lambobin wayoyinmu. Sabuwa yar yayi. Rufaida Rice.
Watan Ramadan watan alfarma.
Ga saƙon gwamna na Kana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Honorable Bilkisu Yakubu Indabo. A madadin ofis ɗinmu na mai ba mai girma gwamnan jihar Kano shawara akan faɗakarwa, ilimantarwa da wayar da kan al'umma akan aikace-aikacen alkhairi da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yake a cikin Kano gaba ɗaya. Muna amfani da wannan dama domin yi wa mai girma gwamnan jihar Kano barka da shan ruwa da dukkan al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna daga cikin bayan da za a 'yanta a cikin wannan watan. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da zaman lafiya a Kano da Najeriya gaba ɗaya.
A ci gaba da taimakawa al'ummar jihar Kano a cikin watan Ramadan ma, mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya rabawa ƙananan hukumomin jihar Kano 44 kayan abinci.
Wannan tallafi a yau mun tanadi buhunhunan shinkafa manya-manya guda 54,600 waɗanda a yau za mu raba wa ƙananan hukumomi 44, wanda dukkan ciyamominsu gasa na ƙarƙashin shugabansu ta Algon.
Tun kafin watan Ramadan ya kama, na tanadi abin da zai taimaka mabukata, wanda ina zaton duk ƙasar nan babu jihar da aka irin wannan. Gwamna ba abin da za ce ma sai dai a ci gaba da muka addu'a.
Duk wani talaka da zai sa loma ɗaya ta cikin shinkafa na a cikin bakinsa, Allah zai sa maka wannan ladan a hasanatul mizan naka insha Allah.
Wannan saƙo ne daga mashawarciya ta musamman akan faɗakarwa da wayar da kan al'umma, Honorable Bilkisu Yakubu Indabo.
To.
Ka lafiya yan lele. To. Ka lafiya. Ta an fito a sa'a yan lele. Allahu akbar.
Ina kwanan ku?
Ina Allah sarki, ina gajiya. To Allah ya albarka.
To ai sauri a tafi makarantar.
Ita wannan yarinyar mai talla ba yar gurin Malam Sale ba ce?
Isa ce.
Ita kuma wannan wacce ta wuce da kayan makaranta, ita gurin ka ce ko?
A ta waje na ce, Allah ya taimake ka.
Malam Sale, dan Allah dan Annabi, me ya hana ka bar yarka ta karatu kamar yadda a gidan Malam take yi?
Ina da dalilai da yawa.
Kamar me?
Ban ga dalili ba, ni gwamnati bata taimake ni ba.
Abin da isa kake faɗar wannan magana, na tabbata baka da labari. Wannan hukuma tana tallafawa 'ya'yayenmu wajen gina azuzuwa, suna ba da horarwa ga malamai na musamman don inganta ilimin 'ya'yanmu.
Na'am.
Suna ba da bencina, wato wurin zama, kamar yadda kake kukansa da bakinka. Duk wannan nasarori da aka samu, an samu ne tare da jajircewar sabuwar shugabar hukumar, wato ita ce Dr. Aisha Garba.
Ta yi ƙoƙari, Allah mata jagora.
Amin, amin.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yadda muka saba cin Manchester, haka cinye ka zan yi.
A haba da Allah.
A?
To bismillah.
To kana mamaki ne?
Mamakin ka.
2-0 zan ma.
To bismillah, ina jin ka.
Na saka ma. Gashi nan 2-0.
Malam, ba yi muke ba?
A to gashi nan. Sai yasa yi cross bai je mataccen tim ɗinku Manchester ba.
Ok, saboda mun kare na 14. To ka jira ka gani gaba banan nan. Insha Allahu banan nan sai mun kawo abin da muke so.
Ji ku dan Allah. Wai hakura ce za ta ciwo kare mai. Haba da Allah.
Wallahi ku dai kuna abu na ban haushi wallahi. Ba ku da hira sai hirar bal. Haba da Allah.
To in ba mu hirar bal ba, hirar me kake so mi?
Yo duk ga hirar ƴan mata nan. Dire da ku aure ba shine a gaban ku ba.
To ai ni bari na gaya maka wani abu. Ni da maganan ma budurwa wallahi kwanda kallon bal ɗin nan.
Aure nufin Allah ne.
Ko mutum ya so ai dole sai Allah ya nufa.
Aure nufin Allah.
Kai, aure ne fa mutum bai bi shi a hankali ba sai kaga duk yanda kake kaunarsa shi sai kuma baya ƙaunar ka. Sai ka gama kana son auren sai auren ya da baya son ka.
Aure nufin Allah ne.
Gaskiya mutumina ya kamata a ce kai auren nan ko dan ka ba makiya kunya wallahi.
Ka san da ke ni din sahibu ni ne ai rajaman dumurin Najeriya, shugaban yan soya ba? Ai kaɗan irage yanzu ma nan da ka gani daga zance nake wasu ma kama kan kalmomin ƙauna da na rinka faɗi yarinya nan kamar ta kuka.
Zuƙi ta malle.
Okay, kai na fahimci ba mutunci ne da kai ba. Ni zan zo na yi magana in faɗa abin da yake tattare da ni ka zo ka ce mun ƙarya nake yi?
Ah, to ne ma kake ka sharara mutane ƙarya. Yanzu nan fa na wuce ka ƙofar gidan dan bala'i ne ya ma gargaɗin cewar kar ka ƙara zuwa ƙofar gidan ka zo.
Ba fa na san irin abun nan da kake mun fa.
A bashe kare na mun hankali wallahi ni ba barin ka zan ba a bashe. Allah wallahi ina gaya ma.
Hai Liti, da abin da kake ji fa ina ji da shi. Ya zan zo ina faɗa mutane cewar ni na je zance ka zo ka ce ƙarya nake. Muna irin haka da kai?
Ƙarya ce? Kai billahi azimu a bashi ka kare na mu hankali Allah.
A yau kuma ai munafurci kuma ai gado kai. In ya ka zo ka wannan ai ba wanda zai damu.
Haka marasa mutunci suke faɗa. Eh, ɗan tsugudi da gulma. Ya za ka zo kana sharara mutane ƙarya ba ku san mutuncin darajar gaskiya ba.
Kar faɗin wannan ɗinka fa ba fa mutunci ne da ni fa. Idan ban ma dukan tsiya ba ɗan iska ne ni.
Wal billahi allazi zan daga buga ka da ƙasa a gurin nan. A bashe kai ɗin. Allah ni za ka yi gore? A bashe kai ka kiyaye ni fa a bashe.
Kai ɗin banza, kai ɗin banza, kai ɗin wafi, kai ɗin banza, an gaya maka. An ba gwara wallahi.
Gaskiya ce ai. Na tona maka asiri saboda kana borin kunya ko kana daga hanci.
Wanda ma zuwa aka yi da kai. Baban ku ba mota aka zo da kawai aka dire mana shi bai kaka.
Eh, ai muka ta gaskiya. Ai mara sana'a baya aure.
A nufin ka ni kawai a goya ka zo da ni. Aikin banza, aikin wofi. Kuma aure ko ana so Ko ba a so, ko za a mutu, sai na yi, sai dai mai mutuwa in mutu.
A to da me za ka riƙe ta? A yan kaji mutum yana ƙoƙarin rigima, yana ƙoƙarin rigiman ana magana, to ba shi da hujja.
Eh, yasa na ga tana neman ta kashe ka.
Duk kun kashe ƴan mata kare su, kun aure su ba ku da sana'a.
Ban gane ana zagi na ina ta ƙauna ta ake ba. Mai ƙauna ta na san ƙauna ta ake yi. Kai ƙauna ta kake? Aikin banza. Sha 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 mai sha sha wani guri. Ko mutum iya so ko baya so, auren nan fa sai na yi shi. Sha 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 mai sha shan wani waje.
Aure nufin Allah ne.
Insha Allahu.
Duk abin da Allah ya hukunta mu ba zai taɓa wuce shi ba.
Haka ne, amma ban san me bai ya musu ba. Ban san me ya musu suka aikata mishi wannan abin ba.
Haka ne, amma abin da nake so shine ki yi haƙuri. Kuma duk wanda yake da sa hannu a cikin wannan kisan, kowane ne, sai mun kama shi. Kuma sai ya amsa laifinsa, sai kuma ya ɗanɗana hukuncin abin da ya aikata daidai da abin da ya aikata.
Wallahi ita ce, ita ta kashe min ɗana. Boy yana son ta, kuma yana da niyyar ba ta kulawa. Ashe akwai wani ƙuduri a zuciyarta na daban da take so ta yi amfani da shi.
Ba za mu tabbatar da gaskiyar al'amarin ba sai mun samu amsoshin tambayoyin da za mu yi miki, domin abin da ya kawo ni kenan. Ki share hawayenki, ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Abin da nake so in tambaye ki shine, na san kina kula da ɗanki kuma kina bashi kariya fiye da yadda ba a tunani. A zamantakewar ku da shi, bai taɓa gaya miki cewa akwai wasu mutane waɗanda ba sa jituwa ba?
Ya wuce kenan, baya sake maimaitawa.
Menene tsakanin shi da yarinyar da abin ya faru a gidanta?
Budurwarsa ce. Ba su wuce sati ɗaya da haɗuwa ba. Kwana 3 kenan ya nuna min ita a matsayin ita ce wacce yake so ya aura.
A ina suka haɗu da ita Sharifa?
A gurin birthday abokinsa suka haɗu.
Ina za mu ga abokin nasa?
Ban san shi ba, amma na tabbatar idan aka samu Faiz ɗayan abokin shi zai sanar da ku abin da kuke buƙata.
Zan iya ganin ɗakin Sharif?
Kada. Za ka yi.
Zinaru, ina zai zuwa haka na ganki a nan kin wannan?
Amma Zinaru, za ka ce min kai tsaye ba don Allah, har yanzu haushi kake ji akan abin da Yaya Bala ya yi maka.
A haɓa masoyiya. Ai kin san ba zan iya fushi da ke ba, amma ke ma kin san abin da kawo Bala imin, ai ƙarshen rashin mutunci da wulakanci kenan abin da imin.
To amma ai abin da ya maka, ni ma fa ban ji daɗin abin da ya maka ba. Amma fa ta wani ɓangaren abin da ya yi daidai ne, saboda mutane ne suke ta zuwa suna ce mishi fa wai ba za ka aure ni ba ma, yaudara ta ka zo ka yi.
Haɓa masoyiya. Yanzu za a biye da ta mutanen gari da mutane abin da suke faɗa, kowane al'amari zai kulli ne? Baki san dama aure namu na marasa ƙarfi ba ma ya fi samun irin wannan? Sai ki dana in ba a yi haka ba auren ba zai daɗi ba. Ai bari in gaya miki wata magana, in dai za a biye abin da mutane suke faɗa to ba wani alheri da za a ƙulla. Don haka ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu duk sai na kawo ƙarshen magautanmu a wannan al'amari. Bugu da ƙari ma bari in gaya miki wata magana. Kin ga daga nan gurin gida za ni in samu yayana in faɗa masa ko a bani muhalli gurin zama ko a sai da gidanmu a raba gado a bani na kawai in zuwa al'amarin nan. Ai na san zaki ji daɗi, kuma yanzu ki kwantar da hankalinki ma, nan da ɗan ƙanƙanin lokaci duk wani mai ƙiyayya a kanmu da wannan al'amari namu sai dai ƙiyayya ta kashe shi. Shine ina zaki je yanzu daga nan?
Yauwa, gida za ni, kuma sai kun tafi ka je ka raka ni gida.
Kawu Bala fa cewa duk ran da isa ke gani na a ta wajejen kuɗin nan ma sai ya nemi ɗanyen ice ya kela mun aka. To kin ga ko yanzu ni ai ba zan yi kyau da ice ba.
Sam ni wallahi Allah zai ka raka.
Har kuma ki daga hankali dan Allah. Ki bari ma. A Haba, haba my dro, kake haka ma, kake haka. Rike wannan, riƙe.
Insha Allah za mu yi duk yanda za a yi in Allah da abi miki haƙin abin da ya faru.
Na gode sosai.
Insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Kuma ki kwantar da hankalinki. Ki daina tashi hankalinki tunda akwai hukuma, kin san dai aikin hukuma. Za a yi da abin da ya kamata insha Allah.
Ba komai, na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Waye wannan?
ASP Kamal, abokin aiki na ne.
Kuma sannan baki ji ba? Mijinki ne wannan? To shikenan. Ki dai kwantar da hankalinki insha Allah. Za mu zo miki da bayanai na alkhairi in Allah ya.
Ba komai, sai na ji daga gare ka, na gode.
Sai an jima.
Sai an
Sai an jima.
Ya zaki banni a cikin duhu? Me yake faruwa ne? Me yake faruwa ne? Tell me, menene ke faruwa? Menene? Eh?
Boy.
Boy, me ya faru da boy? Me ya faru da shi?
Kashe shi.
Suwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi duk bala'in san kuɗi na ne ya sa ni a wannan matsalar.
Wani irin son kuɗinki kuma? Muna jimamin mutuwa.
Tsoro na Allah, tsoro na abu ɗaya. Jiya Sharif ya samu miliyan 1 a wurin birthday ɗin nan. Yanzu idan 'yan sanda suka tuhume ni, me zan ce? Ba ma san me zan ce musu ba.
To ina ruwan wani da kuɗin da Sharif ya tura miki? Ni babban abin da yake ban mamaki, me Sharif ya ma Sharifa da har ta sa mai wannan ɗanyen aikin?
Gaskiya wannan abin da ɗaure kai yake.
A iya tunanina, ina kallon Sharif yana ƙoƙarin faranta ma Sharifa. Kullum babban burinsa shine cire ta daga damuwa ya saka ta farin ciki. Yanzu wannan shine abin da zai zama sakayya da dukkanin kyautata wannan nasan da yake mata?
Baka da tabbacin abin da kake faɗa tunda baka gani ba. Ni na je na samu Sharifa bayan abin nan ya faru, tana cikin tashin hankali, kuka ma take yi.
Salma, mu faɗa wa junanmu gaskiya. Ko da babu laifin Sharifa, amma ta sanadiyar ta wannan abin ya faru.
Me yasa zaki ce ta sanadiyanta abin nan ya faru?
Kin manta wannan fusasaccen saurayin nata mai baƙar zuciya, wannan ko me aka ce zai iya aikatawa. Kar fa ki manta, nan fa ya ce mana za mu gani. Wataƙila abin da ya ce za mu gani ɗin ne shine ya aikata.
Baƙon lamba ce.
Kar ka ɗaga wayan nan.
Ɗaga mu ji waye.
Me yasa zaki ce masa ya ɗaga?
Akan me zaki ce masa kar ya ɗaga?
Ba za ka ɗaga wayan nan ba.
Ɗaga.
Kar ka ɗaga kiran nan. Ba zai ɗaga ba.
Da Allah ya isa haka wai, me haka dan Allah wai?
Wayar ta kashe take.
Alhaji, a ƙara gwadawa a gani.
To shikenan. Bari in sake gwada. Abin da suke faɗa shine wayan nan a kashe take.
Anya lafiya kuwa, Alhaji? Tun ɗazu gabana ke ta faɗuwa.
Dan Allah, dan Annabi, ki riƙa sakawa zuciyarki alheri.
To ko za a gwada namijinta ne?
A gaskiya a da na yanke ba zan sa kiransa ba, tunda shi ma bai yi tunanin ya kira mu ba.
Daurewa fa za ka yi, Alhaji. Kai dai ka san yaron nan ba haka yake ba. Haka nan ma yana kira a gaisa, ballantana yanzu.
Eh to, a nan dai gaskiya kin fi ni gaskiya. Bari in sake ba. Bari. Ita ma wayar a kashe take.
Anya lafiya kuwa?
In kawo mutane magana ba za a wannan ba, a ce mutane su yi abin da ya kamata ba za su yi ba. An zo an haifi 'ya'ya an ba su ba a san ma amfanin su ba. Kawai shi kenan zo zan wuce yara su riƙe mutane kira ba da samu dutse. Nana wani aka.
Kai.
Aka ikon Allah.
Haba. Kai da waye? Ka shigo gida ko salama babu?
Da kai nake. Haƙuri na ne i ƙare.
Haƙurinka ya ƙare. A kan me?
Aure zan yi. Na samu wacce nake so.
Aure?
Eh.
To yanzu haba a washe. Mutumin da ko sana'a kirki ba shi da ita kuma ya yi magana zai tunkaro aure?
A? Yanzu ya mutum iya da sana'a zai yi aure? Ai mahalli shine farko, wanda yake da mahalli zai iya aure.
Yanzu a bashe har ka mallaki muhalli amma baka sanar da ni ba?
Au, baka san inda na dosa ba. Mahalli baka san mahalli na ba gashi. Gashi mahalli na, kai yanzu ba gashi ba ka haifi yaya, ka yi auren ka, ka haifi iyali, ka tare su, har ma ka zo ka zuba mun yaya a cikin ɗaki. Dan ma ɗaya ma ta yi can ba a ma san ta je ta wannan ba a ma san ina ta ba. Ina aka ce a oke.
An zo gurin. Kawai ka ce ka zo ka ci ma ɗan uwanka mutunci ne. Ka fito daga waje wasu sun tunzura ka za ka zo nan gurin ka gaya mai magana, ko ba haka ba?
Kin ga Mero.
Dakata Alhaji. Ka bari in gaya musu daidai da yadda ya zo da shi. Da kake cewa an maka asiri, asirin ya karye. To wanda aka yi maka ba zai karye ba sai na Sharifa ya karye tukunnan. Ko babu komai alhamdulillahi tana gidan aurenta.
Wannan auren na aiki wa ya san amfaninsa? Da wannan auren da sangai Alnuhu ba duk ɗaya ba, da auren nan da kotso duk ɗaya. A matsayina na alhaku waye izo isa man ice ana neman aurenta, kuma waye ibada auren nata, waye san an yi?
Kai asuwa.
Ubanta.
Ko an gaya maka me za ka yi?
Kin ga, na ce miki ki shiru. Na ce miki shiru.
A nan yanzu ke kin warware ko? Kin yi ƙiba kin samu baki har ni kike gaya magana, ki kalli ɗan masu gida a gidan da muhalli na kike ƙiba kike gayin wannan magana.
A bashe?
To zan ba da last warrant. Ka ce 'ya'yanka su bar mun ɗaki saboda in na zo zan canza ƙofa na wallahi balle ta zan kuma ɗaɗa tiya gas a ciki inda mai asuma ma in mutu wa ida mu.
Kaga shikenan naji, je ka, zan neme ka mai magana. Zan neme ka mai magana.
Kawai sai ba an haka ne
Allah ya shirye ka. Kin ga, mu je ci gaba da magana da zai.
Amma su waye suka kashe shi?
Ba a san ko su waye ba, amma har yanzu ana nan ana ta kan bincike.
Ina suka kashe shi?
A gidan wata yarinya ne a unguwar Ɗanbare.
Yaushe abin ya faru?
Jiya da yamma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ban taɓa ganin sa ba wallahi, amma na ji mutuwarsa. Inda tausayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ne?
Ka san shi ne?
Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Bar ƙofar gidan nan. Wuce, wuce, wuce kawai, bana son ganin kana ma cikin out. Na lura dan ƙarya ne kai daga sama har ƙasa.
Haka kuke kiran samari ku zo nan gurin ku ta tatile su. Kuna cin kuɗin su. Ai da gangan na zo nan.
Kai Bello, ko dai ka sarrafa matarka ko kuma mai mata garan bawul a cikin wannan gida.
Wallahi ƙarya kike, gidan nan babu ƙazanta, ba a mana ƙazanta a gidan nan sai da kika zo gidan nan.
Akwai mace a gidan nan ko?
Akwai mace mana. Akwai mace a cikin gidan nan, gaki Hajjaju.
Kai gara ɓarawo da kai.
No sir, do I look like agwaluma? No sir. You are very stupid.
Me zaka ce min? Ka sa na mama dangi na duka ƙarya? Yanzu me zan je in ce musu eh?
Ki gaya musu gaskiya. Ƙarya ba kyau, ki gaya musu gaskiya. Menene dalilin da yasa na ɗauko ki daga wancan garin na dawo da ke nan?
Duniya mai yawan sirrika, gidanta mai yawan ƙofofi, kowace ƙofa da sirrin da ta sakaye, sai dai kash, farashin yarda ya harba sama.
Gidan duniya.
Ni za ka mara? Ni za ka mara? Za ka ga abin da zai faru. Za ka ga abin da zai faru. Za ka ga abin da zai
Na baka 48 hours kai eliminating wannan subject. Idan kuma baka iya ba, zan kira Felix.
Ya ba da hotonka da tsabar kuɗi ₦200,000. Saboda haka kai abin da ya dace.
Gidan duniya.
Yaro baya ɗaukan yaro, ga wani yaro ya rungumo kaya. Kuɗi ba su ne komai ba, amma.
Wasu kan aikata komai su ba da kowa har kawunansu a kan naira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun tare ka cuce ni. Ka ci amana ta wallahi. Yanzu irin abubuwan da kake aikatawa kenan?
Kar ki manta fa ni fa ɗan siyasa ne, kowane kare da doki. In dai a maza mata yake, yana da yancin da zai kira ni a duk lokacin da ya ga dama.
Gidan Duniya, rikita-rikita, ɗan waken zagaye, cin amana, maƙarƙashiya da dai sauransu. Gidan Duniya.
Ke dalla dakata, dalla dakata, na san ki ne? Na san ki ne, daga ina kika fito, daga can kusurwa ko daga nan?
To ai ni mijina soja ne, kuma ba zama yake ba, idan yayi tafiya sai wata 6.
Kai ne maƙaryaci macuci ba, wanda bai san darajar aure ba, wanda yake tara mata a guest house?
Ɗaukar nauyi, shiryawa Nuruddin Isiyaku Daza, ɗan jarida abokin kowa. Mataimakin mai shiryawa Alhaji Musa na Malam Bolle. Labari Baba Ganamina, mataimakin mai bada umarni Mustapha M. Sharif.
Ya ta ce kuma ta ga min da cewa kai ne kai mata ciki.
Na yi mata ciki?
Eh, kai mata ciki.
Ita ta gaya maka?
Ita ta gaya min.
To waye ya mata? Ya aka kana mijinta baka san waye ya mata ciki ba?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. La hawla wala quwwata.
Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya.
Bada umarni Iliyasu Abdulmuminu Tantiri.
Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya.
Za a saki shirin ne a ranar Lahadi 18 ga watan Janairun shekara ta 2026 a YouTube channel mai suna Daza TV da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Sannan za a saki a gidan talabijin na Saira Movies da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin zai kuma ci gaba da zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare a Daza TV, sannan ƙarfe 9 na dare a Saira Movies. Gidan Duniya.